Kayi min naɗi kenan ko? Wai kayi min naɗi. To babu laifi, Ubangiji Allah ya gwada mana ga kura ya saka. Masha Allah, Malam Suleiman. Ai kai duk wani tashin hankali gashi nan in ga maka yanzu wai an taho kuma wai duk mai duk shago ko na injin na ko injin na aga mutum na niƙa ko mina na dai abin da aga mutum wanda ya danganci na kasuwa na. Wai ana nan yanzu an taho jika 80 80. Yanzu haka zaman da ake yanzu haka ɗumin gada na kai maka an ce har sun kawo tunwaye, yanzu suna tunwaye, tun jiya an kace suna nan tunwaye. Duk wanda adda shago sai ya ba da jika 80. Sojoji na sun ka to sun ka zama ga hukunci. Yannan ni na mai shara ban sani ba, amma an ce gida gida za a biya, har duk wanda adda shara ko ta jaki ko ta shanu shi ma babu wani abu sai ya biya, sai ya ba da kuɗi. Shago duk wanda shike, duk wanda shike shago in an zo sai an taho an ce sai an ba da jika 80. Ko da gujja ta kaka kasa inda ƙofar shago gare ka to sai ka ba da jika 80. Wanga irin juyi in ga maka Sulemanu ya taho da tsanani ba ɗan kaɗan da ba. Wallahi an ce yanzu haka suna tunhayi. Yanzu dai yau dan ba su ƙare ke da tunhayi na ba da yanzu yau sai sun shigo kasuwar ga yau. In Allah su. Sai dai Ubangiji Allah dai ya shiga tsakaninmu da su. Wallahi da 'yan sharuna shara ko ta jaki ko ta shanu duk kowace ta ni ita abban jina ta hukunci ba mai shara ko ga daji an ka gamu da shi to sai an tsaya an ya bashe su. In ma bai ba da ba ya ce ba shi da su to sai dai a yi a bi shi har gida. Ba a raba da shi ba a saki ne sai an bi shi har gida har garin da shike. Allah sauwaƙe.
Bisa réseaux sociaux sai ka ce mutuwa ne an kai. Tun jiya warhaka, tun jiya dai za a ce mutane suna cikin rudani. Gaskiya wannan kasan ba da ne rudani ya yi. Ana nana tawululiya da hankalin mutane. Eh mana. Bazoum ya bi da gudu, Bazoum ya bi da gudu ya je cikin quartier Tchangari phase 1 ya tai a ɗauke cikin jirgi a kai shi Birnin Kebbi. Mutane su ma kansu hankali. Bazoum da ya ce bai sinye shi ne zai gudu ya bar falon shi. Balarabe ne fa. Ah, Balarabe ne fa. In Tchiani bai sani ba ne, kusan shi protocole ɗin shi da suke kusan shi su faɗi mishi da Balarabe ne. Eh mana, baka ji Kadhafi ba ya ce préfère mourir que d'être honteux. Eh mana, haka kuma an kai da Kadhafi. To kaga ko shine nake ce ma mutane su san abin da suke yi. Yanzu wannan rudani ne kawai an ka tura ma mutane. Bazoum ya bi da gudu ya kai cikin quartier abin nan Tchangari, a ɗauke shi cikin jirgi a kai shi Birnin Kebbi. Kai, wannan porte-parole ɗin ma shi ma inda ya da wani conseiller kusan shi, un vrai protocole là, il va lui dire que non, harka nan ba harka ba ce. Ils n'ont qu'à aller ici, ils veulent faire des communiqués comme ça là, ils n'ont qu'à avoir des gens qui ont fait le droit, qui ont fait la criminologie, comme les agents de la police judiciaire là, criminalité haute là. Ka gani ko? Su suna iya baku, suna iya monter ƙarya kuma sai ta yi kwalle. Amma duk mai hankali ya san da magana na porte-parole ɗinku ba magana ba ce, ba magana tsantsa ba ce. Wani lokaci ai Nathalie Yamb nan, la Camerounaise là, elle-même elle a dit que à votre porte-parole là, il n'a qu'à essayer de contrôler ses communications parce que toutefois, à chaque fois accuser quelqu'un à tort et à travers et puis accuser des pays occidentaux là, il faut dire, il faut appeler le chat par son nom. C'est quel pays? C'est comme ça. Vous avez accusé un pays puissant, que c'est eux qui vont transporter le monsieur hors du Niger. Ça veut dire que lui-même, il fuit ce qu'il réclame. Il fuit ce qu'il réclame. Ah, ba gaskiya ba ne mana. Kuma mutanen da suka bincike da suka diba ma cikin wannan bidiyo da yake ta yawo an ka watsa cikin ga cikin ƙarshe Tchangari ba. Wannan bawan Allah ga yaran ga da an ka hudda cikin gida su ne commando, wai su ne za su yi commando ha. Wai su ne commando da za su yi, za su hudda, za su yi enlever Bazoum su kai shi Birnin Kebbi. Yara ƙanana ɗiyan 16 ans, 15 ans, 17 ans, moi je comprends pas. Su ne commando da an ka kama. Et puis j'aurais appris le frère de Bazoum là, hier, il était pour aller faire une passation de charge. Parce qu'il était le secrétaire général au ministère de l'Éducation.
C'est hier, il était au ministère. Hein? An ka zo an ka ɗauki, ban san téléphone ɗinsu ba, an ka ce da ordinateur ya shi, le passeport et puis le port d'armes et puis son arme. C'est tout. Qu'est-ce qu'ils ont eu? Dans le quartier Tchangari, il y a beaucoup de gens qui ont filmé. Ils savent qu'il n'y a rien. C'est quel commando qui était là-bas? Ils disent qu'il y a des commandos, commandos. Kai, réveillez-vous. Réveillez-vous. Ces genres de mensonges-là, ça ne peut plus passer, hein. Et maintenant, ça peut plus passer. C'est pour cela mutane sun yi shiru. Shiru! Sun fara gane ai, mutane sun fara tashi da kwana man. Sun san wannan harkar nan ba wasa, hankalin mutane ake so a wasa da shi. Ya mana. Mu abin da muke so kawai su ta su dama mutane takunkumi, mutane su shiga harkar su, su tafi harkokin su. 80% de la population nigérienne ne vit pas sur le dos du gouvernement. Yanzu kowa tuwa-tuwan shi ne ke samu na tuwon shi kawai. An zo kawai a rihe mu ƙasa da takunkumi. Bayan wannan kawai gashi ta'addanci ya tada ma mutane hankali. Ku zo kuna wasa da hankalin mutane. Wannan problème ne yayi. Bazoum iya hannunsu problème ne. Bazoum bai hannunsu problème ne. Ils connaissent. Ils connaissent. Donc ils vont se foutre de qui? Ils connaissent. Bazoum ya cikin falo nan problème ne. Bai cikin falo problème ne. To ya za su yi da shi? Ai sun san komi da wayansu.
Lalle wannan shafin yana huɗu mobilisation kin a yi ma gwamnati tarbace. A yi ma gwamnati tarbace, tarbacen Tchiani da ake faɗi kowace jiha. Kan kwanaki mun ji labarin na Maraɗi kafin a ƙaryatar da shi, mun ji dai na ƙasashen waje. To, yanzu an ce ya kai Tawa, shine kuke ganin Mayor Abdurrahu Dodo ya yi reunion kin mutane a cikin salle ta conference inda yake ci musu. To, lokacin aski ya iso gaban goshi fa tarbacen. Wato mutanen Tawa an gayyace ku, ku sa hannu aljihu ku taimako kuɗi wanda za a ba Tchiani ya aikin ƙasa da su. Yanzu ba ku ba ne ba gwamnati zai zo ya muku ayyuka kamar yadda wato cigabannin da kuka samu, kuka saba gani, zaɓaɓɓu wanda kuka yarda ma suka zo suka muku ayyuka. A'a, yanzu ku ne za ku ba gwamnati kuɗi, wato da tsarin da zai yi, wato ya ruhe wasu wato ramu kamar inda ke da kwai ganin da ke da kwai matsaloli, wato kuɗin tarbace ne ake jira da ku, wato ku taimaka ma gwamnati ya yi ayyukan da zai iya yi da su. Idan ba su kai ba kuma za a ci da an sa cikin kes. Ko da aljihunsu ne za su sa, za su ce sun sa cikin kes da sai an nemi ciko. Wato kuna ji dai kun ga abin da ke faruwa a Nijar yanzu. Yanzu ba wai gwamnati ne kuke jiran a zo a yi muku wani aiki ba, a'a, ku ne za ku ba gwamnati kuɗi. Wato idan kun ba su kuɗin, da su sun san abin da za su yi muku da su. To, kun bai ji bari a ji hoho in ji Hausa.